Al'amin Dagash kashi na 35. Rungume ta yi suna kallon kansa a madubi ya ce, "Ki zauna na shirya ki kamar yadda ni ma kika shirya ni." Maryam ta yi murmushi ta ce, "Mm, kawai ka bani kayan da zan saka, ka bar ni na shirya da kaina." Dagash ya ce, "Ban yarda ba, aiki na ne fa." Tsaf ya shafa mata mai tas tare da feshe ta da kalolin turarukansa masu sanyi da ƙamshi da tsada. Ya manna mata kiss a wuya ya ce, "Saura gyaran kai." Shi da kansa ya sa comb ya fara combing gashin wanda gashin na ya daɗe yana burge shi saboda tsayi da kuma tsantsi ga ƙamshi da ke tashi a cikinsa. Ya mata packing gwanin sha'awa, ya sa mata ribbons ɗinta da ya fita yayi zuwa part ɗinta don kwaso mata kayan sawa. Yana fitowa falo ya ga Suhaila, ta ce, "Ina kwana, doctor?" Ya ce, "Lafiya, kun tashi lafiya?" Ta ji daɗin kulawar da ya bata sosai don bata taɓa ganin haka ba, sai ya zama mata sabon abu. Ita kuwa Aimana da yake baƙin cikin jiya yana nan a ranta, ko kallon shi bata yi ba bare ya samu gaisuwar. Ya kalle ta ce, "Ke baki iya gaisuwa ba ko?" Ta ɓata rai ta ce, "Ina kwana?" Bai amsa ba ya wuce abinsa. Da kanshi ya nemo mata wasu tsadaddun lace milk sai ya mishi kyau da ya ɗauko mata ta saka masa su yi anko. Komai Milik ya ɗauka mata ya wuce da shi. Yana fitowa kuwa suka bi shi da kallo ya wuce abinsa. Suhaila ta ce, "Doctor, ɗazu Momi ta aiko abinci wai a baku." Ya ce, "Okay, ga mu nan fitowa." Yana faɗin hakan ya wuce. Aimana cikin baƙin ciki ta tashi ta yi part ɗinta ta ci kukanta ta ƙoshi. Maryam ta shirya cikin uban lace, ta yi kyau sosai kamar a sace ta. Sun dace sosai da juna da gashi dinga musu hotuna. Shi jin shi ma yake tamkar sabon mutum. Cikin shagwaɓa ta ce, "Yaya?" Cikin kula ya ce, "Baby." Ta ce, "Yunwa nake ji." Ya ce, "Okay, I'm sorry my princess. Na barki da yunwa, ga abincin can mominki ta aiko mana da shi, ta ce ma na gaishe ki." Rufe ido Maryam ta yi, ta yi murmushi tare da kwantar da kanta a ƙirjinsa. Shi kuma ya lumshe ido ya ce, "Baby, wallahi idan kika ci gaba da min haka ko, to ina mai tabbatar miki da ba zan dinga fita aiki ba, sai dai na zauna na yi ta kallon ki ina jin ɗumin ki. Maryam ta yi saurin ɗaga kanta tare da fara tafiya tana dariya. Saurin kamo ta yi tare da haɗa ta da jikinsa ya ce, "Ina zaki je ki bar mijinki?" Ta yi murmushi ta ce, "I'm hungry." Ya ce, "Oh no, oh no, mu je na baki abincin." Hannunta na cikin nashi suka fito abinsu. Suna fitowa falo su Amilat suna shigowa. Da sauri Maryam ta cire hannunta suka rungumi juna da Amilat. Su Shafa'atu ne da Rahama, sai su Inna da su yayan Anti Maryam. Su Anti Aliya ita da ita anti kanta suka zo. Murna sosai Maryam ta shiga yi na ganin su, yayin da Dagashi ma sosai ya ba su girman su a matsayin su na surukai. Suhaila kuwa jiki na ɓari ta ba da umarni wa 'yan aiki aka cika gaban su da kayan ciye-ciye. Ta zauna cikin su kuwa ana ta hira. Dagash kuma yana tare da su Zayad da Faisal da ke ciki suna da ke waje suna jiransa. Faisal na ganin sa ya saki ihu ya ce, "Oh my God, what am I seeing? Is this our Dagash?" Zayad ya yi dariya ya ce, Ina wannan Prince Al-Amin ne a nan?" Suka yi dariya. Dagash ya ba su hannu suka gaisa tare da dariya ya ce, "Duk ku gama, bana ta ku wallahi, lokacin da na samu time ɗinku zan ba ku amsa." Suka yi dariya gaba ɗaya. Faisal ya ce, "Mun gani wallahi, ba ma sai ka faɗa ba, balle Maryam ta cika, lalle Maryam ta cika yar baiwa. Wannan canji tashi ɗaya haka?" Dagash ya ce, "To ya zan yi kuma? Wallahi time ta bani, kun san one month take son na yi ina saka mata irin waɗannan kayan." Sai ta ce, "Allah ya mata albarka. Yanzu ina fatan alkhairi my man, welcome to our world." Suka yi dariya. Dagash ya ce, "A'a, sai yau na shigo sahun naku ma kenan." Zaya ta ce, "Ƙwarai kuwa, da duk ɗauka kake haukan banza muke yi." Dagash ya murmushi tare da shafa gemunsa ya ce, "Mu je sallah, idan mun dawo ma yi maganar." Su Momi da Hajiyar sun zo gida ya cika makil da jama'a, yayin da Maryam take rufe da babban mayafinta saboda milk color, tana cikin bedroom ɗinta ita da su Amilat suna mata tsiya. Yayin da su Momi da Anti da su Hajiyar su suke babban falo gidan. Abinci sosai Momi ta yi musu ordering daga Dagash Restaurant. Bayan sallar la'asar ne aka haɗa su ita da su Suhaila aka yi ta musu nasiha. Momi ta ƙara ba su amanarta, suka karɓa cikin sakin fuska da nuna ba komai, musamman ma Suhaila da ta gane rashin saka damuwa a rai shine kawai zai sa zuciyarta yayi sanyi. Sai dai Anti.
Suka zo tafiya, Maryam ta fara kuka, har wajen mota ta raka su suka yi sallama da juna. Dadin ta ya sa mata albarka ce, "Zan yi wa son magana ya bar ki je mana ki kwana biyu, kin ji ko?" Ta ɗaga kai tana kuka, yayi ta rarrashin ta. Mummy ce ta kama ta ta mai da ita cikin ɗakin. Cikin kuka Maryam ta ce, "Momi, Amilat ma tafiya za ta yi yau ɗin?" Momi ta murmushi ta ce, "A'a, tana nan, za a bar min ita ta min hutu. Za ta dinga zuwa tana miki hira, kin ji yar albarka?" Maryam ta ji daɗi sosai tare da gyaɗa kai. Momi ta yi murmushi ta ce, "Bara na je mu raka ummanki Aliya gidanta, kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki." Da gashi ne ya shigo ɗakin bayan fitar Momi, hannu ya harɗe yana kallon ta ya ce, "Kukan menene?" Bata kalle shi ba, ganin bata da niyyar kula shi yasa ya kama hannunta suka zauna tare da kamo hannunta ya ce, "Baki ci abincin ba ko? To mu je na baki, na san ba komai a cikin ki." Cak ya ɗauke ta zuwa dining ɗin falon ta ya fara feeding ɗinta, ita ma tana bashi, a haka suka ci suka ƙoshi. Ya ɗauke ta cak zuwa bedroom. Kayan jikinsa ya cire, ita ma ya rage mata, suka kwanta kan bed suna kallon hotunan da suka yi ɗazu a wayarsa. Washe gari da safe ma shi ya yi mata hidima, ya hana ta taɓa komai shi ma. Momi ce ta aiko musu da breakfast. Da kanshi yayi serving ɗinta, ya bata farfesun kayan ciki da ta ji daɗin farfesun sosai saboda yajinsa. Yayin da shi kuma ya turo baki ya ce, "Asali wannan abincin Momi ba don ni ta yi ba, don ƴarta ta yi." Dariya ta yi ta ce, "To momin ka ce?" Murmushi ya yi tare da kallon ta ya ce, "Ba damuwa, ni ma Libya zan je wajen anti da Hajiya su min gatan nan, ba zan iya ba, ai sai na rame, ai sai na rame." Maryam cikin dariya ta ce, "Haɗa Lipton." Cikin dariya ta haɗa Lipton ta saka kafin da gashi ya yi breakfast ɗin shi ma suna hirar su. Soyayya mai tsafta da ƙaunar juna da gashi yake gwada wa Maryam. Maryam ta ce, "Yaya?" Ya ce, "Baby." Ta ce, "Zan je mu gaisa da su anti." Ya ce, "Sai kin dawo, amma ki dawo yanzu, idan ba haka ba zan biyo ki." Ta yi murmushi tare da fara tafiya cikin jan hankali. Da gashi ya mutuwar tsaye saboda yanayin tafiyar da Maryam take yi mai jan hankali, gashi kayan jikinta masha Allah sun kama ta sosai. Duk namiji mai lafiya idan ya kalle ta dole ya shiga wani yanayi, bare shi da take halal ɗinsa. Lumshe ido yayi tare da cewa, "Zaki dawo ai." Maryam na fita falo ta ga su Suhaila, ta gaishe su cikin girmamawa. Suhaila ta amsa tare da tambayar ta. Maryam ta yi murmushi ta ce, "Ba komai." Aimana kam tunda ta amsa gaisuwar bata sake kallon inda Maryam take ba bare ta ce wani abu. Tashi Maryam ta yi ta koma ciki abinta. Amilat ce ta shigo, Maryam za ta shige ɗaki kenan sai jiyo muryar ta yayi kuwa. Ta ce, "Alhamdulillah sisina, wallahi kamar kin san ke ce a raina." Amilat ta yi murmushi tare da hararta na wasa ta ce, "Kamar da gaske." Ta tsuguna ta gaida su Suhaila ta ce, "Anti, ina kwana?" Suka amsa tare da tambayar ta su Momi. Ta ce, "Tana lafiya, tana gaishe ku." Maryam ta kama hannun Amilat suka yi cikin ɗaki. Da gashi da ke kwance a falon yana waya Amilat da Maryam suka shigo. Sai da yayi sati cas bai fita ko ina ba. Duk nacin su Zayat sun riga sun su riƙa kiran lambar sa kin ɗagawa yayi. Da daddare ne ya tara su a falo tare da sanar musu gobe zai yi tafiya, idan akwai abin da suke buƙata su faɗa masa. Suhaila ta durƙusa ƙasa ta ce, "Doctor, don Allah ka yafe mana abin da muka maka, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Mun yi laifi, don Allah ka yi haƙuri." Aimana ita ma ta ba da haƙuri tare da ƙasƙantar da kanta. Maryam cikin sanyin murya ta ce, "Yaya, please ka yafe musu, I'm very sure ba za su sake ba insha Allah." Murmushi ya tare da cewa, "Na yafe muku Suhaila, Aimana, amma ina son ku sani zan yi tafiya da Maryam ba don komai ba sai don tun kafin na san za a mayar min da ku na sa mana ranar tafiya. Don haka bana son ku sawa ranku damuwa akan tafiyar mu tare da wannan tsararre ne tun kafin ku dawo gidan nan. Duk abin da kuke buƙata zan bar muku. Sannan magana ta ta biyu, bana son tashin hankali, bana son tsara ƙawayen banza. Idan kuka kiyaye waɗannan dokokin, kun tabbatar min da kun shirya zama da ni kenan. Maganar aikin ku kuma wannan ra'ayinku ne, ko ku yi zaman aure ko ku fita aikin ku akan mijinku, wannan zaɓi naku ne." Suhaila ta ce, "Allah ya dawo da ku lafiya, ni dai fata shine ka yafe mana, wallahi ni dai na canja daga Suhailar da ka sani zuwa irin matar da kake so." Ya yi murmushi da ke ƙara masa kyau ya ce, "Zan fi kowa farin cikin hakan." Yau yawon honeymoon sosai Maryam ta saba da soyayyar, sun shaƙu a wannan kwanakin da suka yi tare, bashi da aiki sai nata, haka ita ma ya koyar da ita yadda zata so shi, yayin da ita kuma take ƙoƙarin ganin ta masa duk abin da ya kamata mace ta yi wa mijinta. Bata masa ƙorafi ba, bata gajiyawa da buƙatunsa a koda yaushe. Ya zo mata tun mara ya duk lokacin da ya zo mata tana maraba da shi. Suna Suna ba suna ba, lokaci sosai ba ƙasar da ba su je ba, sai wanda Maryam ta nuna bata so. Daga can suka biya can Libya, nan ma part ɗin guda aka ba su, sai da suka yi sati 2 a Libya kafin suka saka sai sannan suka saka rahamar dawowa gida. Momi da kanta ta je ta ɗauko su a airport. Maryam ta rungumi Momi tana murna. Bayan sun ƙarasa gida ne suka samu a su Nazifa da Afnan da ke riƙe da bebin Shafa'atu ɗan wata 4. Suka yi mata barka da zuwa ita da yayan nasu. Hannu Maryam ta sa ta karɓi bebin tana cewa, "Kai Anti Shafa, me kika ba wa bebin nan ne yayi ƙiba haka? Ina ta Allah Allah mu dawo na gan shi. Allah ya raya shi da imani." Suka ce amin. Momi ta ce, "Ba dole ki gan shi yayi kyau ba, amaryarsa na kula da shi." Suka yi dariya gaba ɗaya. Nazifa ta ce, "Ai wallahi dole Daddy ya kishi tunda aka haifi yaron nan shikenan Momi take ta rawar kafa ganin take rawar kafar ganin miji." Momi ta ce, "Nayi ɗin yanzu idan na ce na idan da mace aka haifa ai daɗin naku neman sa zan yi na rasa ya ga amarya." Suka yi dariya haka aka yi ta hira. Ƙarfe 10 na dare ya ɗauke ta suka koma gida. Ta so ta ce masa ya barta saboda ta san yau ɗakin matan zai kwana. Ita dauriyar Maryam ta daure wajen ganin ta danne zuciyarta bata yi kuka ba. Zai tafi ɗakin Suhaila. Shi kansa yayi kewarta sosai saboda ita ɗin ta daban ce a cikin mata. Ba dan ya zama masa dole ya je gare su ba, da zai yi rayuwarsa ne daga shi sai ita. Bayan kwana 3 da dawowarsu, tana gyaran bedroom ɗinta, sanye take da wando matsatse three-quarter sai wanda za mu iya kiransa da half vest. Gashinta ta yi bakin, masha Allah, ta kitse bakin. Ganin da gashi ta yi ya shigo ɗakin, ta kalle shi sau ɗaya ta ce, "Yaya, ka bani tsoro." Murmushi yayi tare da ƙarasowa ya ɗauke ta tare da zagaya ta ita ɗakin da zagaya da ita cikin ɗakin da farin ciki. Sai da ya gaji dan kansa ya suka dire akan bed ya ce, "Gobe ne fa." Ta kalle shi tace, "Meye goben?" Yace, "Zaki karɓi mijinki mana." Tace, "Uhum." Yace, "Ban gane uhum ba." Sai ganin hawaye a fuskar ta shaɓe-shaɓe, ai ko nan yau ya hau ya sa harshe ya fara goge mata su da shi kafin ya ce, "What make you cry, my baby?" Ba tare da ta tsaya ja ba tace, "Kishinka nake yi yaya. Ina kishinka nake ji yaya. Ina ma a ce ni ce matarka ta farko, da ba zan taɓa bari wasu su ƙwace min kai ba." Yadda ta yi maganar cike da yarinta ya sa shi dariya tare da rungume ta a jikinsa ya ce, "Baby, ke ce rayuwata, kowacce da matsayinta a cikin zuciyata. Ki sa a ranki mijin naki ne kaɗai, hakan zai sa ki ji sauƙin kishi a ranki." Lallashi sosai tare da nuna mata irin son da yake mata. Bayan sati 2, Maryam ce ta yi baƙi, su Rahama suka zo mata, suna hira suna cin abinci wanda Maryam ta zuba musu a babban tire su uku. Rahama ta kalli Maryam ta ce, "Kin ganki kuwa?" Shafa ta ce, "Kin riga ni ne, amma wallahi yayana ya iya kiwo. Wannan irin shining haka." Murmushi Maryam ta yi ta ce, "Allah ko? Ko kuma ni na iya kiwo ba? Bari ya dawo ki gan shi, ai ba za ki gane shi ba saboda yadda ya canza, shi ma ya samu kiwon Mero." Shafa ta yi ihu ta ce, "Wonder shall never end. Maryam, ke ce da baki haka?" Maryam ta yi murmushi ta ce, "Kina mamaki ko?" Kafin su yi magana wayar Maryam ta yi ƙara, ta ɗauka ta ce, "Hello, my prince." Yana matuƙar son ta kira shi da wannan sunan na prince, wanda a baya ba irin sunan da ya tsana kamar wannan. Ita idan ta kira yakan samu kanshi cikin nishaɗi, saɓanin idan su Zayat suka kira shi da suna. Ya daidaita kanshi ya ce, "My princess, da fatan ba bacci kike yi na tashe ki ba, dan ina buƙatar na dinga ganin ki kina samun hutun rana." Murmushi dai ta ce, "Ko ɗaya, ga su Rahama ne ma suka zo kana fita." Ya ce, "Ba wa Shafa wayar." Ta miƙa wa Shafa wayar, ya ce, "Ban yarda ku tafi gida ba har sai kun ga na dawo, saboda bana son princess ta yi wani abin da kanta. Duk abin da take a yi mata." Shafa ta ce, "Shikenan yaya, an gama. Muna nan har sai ka dawo." Bayan ya kashe wayar suka yi dariya. Maryam ta ce, "Wai ma ya aka yi kuka san bana can gidan kuka zo nan?" Shafa'atu ta ce, "Momi ce ta ce ranar girkin ki nan kuke dawowa, idan kin fita a girki kuma ku koma can." Rahama ta ce, "Kai, wannan soyayya dai to, wato ma dai rakiya kuke wa juna ko?" Maryam ta ce, "Eh ɗin." Suka yi dariya suka ci gaba da hirarsu. Bayan shekara 10 Dagash na da yara shida. Bayan shekara 10 Dagash na da yara shida, huɗu maza, biyu mata, kuma duk princess ce ta haifa mishi su Maryam. Suhaila da Aimana ko ɓatan wata ba su taɓa yi ba sakamakon ƙwayoyin da suka sha a baya, suna dai zaune zaman aure da kyautatawar Da kyautatawar miji da kuma taya Maryam renon yaranta. Barista Maryam zaune cikin library na part ɗinta tana nazarin wani case da ya shigo ta hannunta. Dagash ya shigo cikin kaya ta alfarma ya ce, "Princess, ya kamata ki tashi mu tafi wurin gasar nan haka ko?" Cikin shagwaɓa Maryam ta kalli agogo ta ce, "To my prince, ka san wannan case ɗin da na baka labarin ya shigo hannuna, shine nake ta nazarin abin da ya dace." Ya ce, "Princess." Ta ce, "Na'am." "Tashi, idan mun dawo zan taya ki da kaina, kuma insha Allah za ki nasara." Ta yi murmushi ta ce, "That's my husband." Rungumo ta yayi suka fita. Lilimomi Aisha kenan suka gani zaune an mata ado cikin shadda irin wanda yake jikin dadinta, ta yi kyau sosai. Yarinyar tana ganin su ta taso da gudu, ta ga Maryam har da Gashi suka ware hannunsu alamun suna mata oyoyo. Sai ta wuce wurin uwarta, ta yi wurin dadinta da gudu ta faɗa jikinsa. Maryam ta ce, "La ni zaki wa son kai ko momi?" Dagash ya mata walo yana rungume da ‘yarsa wacce yake kiranta da momin shi saboda ta ci sunan shi, ta ci sunan Momi Aisha. Ya ce, "Momi na, kin yi kyau. Waye miki kwalliyar?" Ta ce, "Momi ce, Umma ce." Suhaila kenan, haka suke kiranta umman su. Duka yaran sun shaƙu da ita sosai. Ya ce, "Yar gatan ummata, kin yi kyau. Yar gatan ummanta, kin yi kyau." Ta yi dariya. Ya kalli Maryam ya ce, "Ki dage ki haifo naki kema, waɗannan kam duk nawa ne." Maryam ta ɓalla mishi hararan wasa ta ce, "Naki ɗin, ni da nake da Sa'ib, ni ma ya fi so na akan ka ai." Ta faɗa tare da rungume hannunta a ƙirjinta irin na ɗan shagwaɓan yaran nan. Dagash ya murmushi ya ce, "Wa ya faɗa miki? Bari mu dawo a gwada su." Yana dariya ta ce, "Ai dariya kake min ko?" Yana ɗauke da momin shi suka gudu har Maryam ta kama su, ai kuwa ta biyo su suna bata haushi. Suna fitowa falo suka ga Suhaila tana gyara wa Sa'ib wuyan rigar shi. Sa'ib shine ɗa na uku kuma shine mai sunan daɗin Maryam, wato Ahmad Alhaji Imam kenan, shine suke kiransa da Sa'ib. Yaron ya shiga ran Suhaila sosai, shi yasa ta ɗauke shi take mishi komai shi da Momi. Ba mugunta a ranta, wannan yasa ta samu wani matsayi a zuciyar Dagash saboda yadda take nuna kulawa akan Maryam da abin da ta haifa masa. Dagash ya ce, "Yawwa, kin ga umman Sa'ib ko? Ke dai ki yarda baki da kowa." Ya faɗa yana nuna Suhaila yana murmushi. Maryam ta shiga shagwaɓa ta ce, "Shikenan na ji, amma ai Abba da Daɗi suna bayana ko?" Dagash ya ce, "Wa ya faɗa miki? Yaran da suka ƙi zama a nan gidan ma sai dai gidan Momi, gidan kakansu." Maryam ta tura baki ta ce, "Prince fa? Ai shi dai dan baya ƙasar ne, amma ai yana bayana ko?" Suhaila ta dariya ta ce, "Turƙa shi, ai gwara kowa da Prince ma wallahi. Wannan ai photocopy ɗin doctor ne. Ba kya gane gabansa, ba kya gane bayansa." Dagash ya dariya ya ce, "Ya kika ji sunan shi? Namijin duniya kenan. Duk yaran nan ba wanda zaki taɓa," ya ce, "sai mominsa, kowa Daddy kawai. Don haka ki yarda kawai baby, na miki zarra wajen yaran nan." Suhaila dai sai dariya take musu tana riƙe da hannun Sa'ib da ke manne da ita. Prince shine ɗan Dagash na farko kuma shine yayi gadon komai na Dagash, kuma shi aka sa wa sunan daɗin Dagash, wato Su'ad, shine ake kiransa da Prince. Ranar da aka haifi Su'ad, a ranar daɗin Dagash ya ce, "Yanzu na samo magaji Prince Su'ad, kuma ina so a ci gaba da kiransa da sunan Prince ɗinsa, don insha Allahu magajin masarauta ne. Shekararsa 9 a yanzu, yana karatu a can Libya ne wajen Alhaji Imam kakansa." Maryam ta ce, "Shikenan, na yarda, zan ɗauko baby yarinyar Rahama ta zo mu zauna abinmu, ai ita tana so na." Dagash dai yayi dariya ya ce, "Da ya fi miki kam." Da shi da Suhaila suna mata dariya. Aimana ta shigo tana waya abinta. Maryam ta gaishe ta, ta amsa ba yabo ba fallasa, saboda ita haka take, bata wani sakewa kowa fuska a gidan idan ba mijinta ba. Yaran ba su dame ta ba bare ta ja su a jiki, a cewar ta bata haifa ba, ba za ta yi bauta ba wa 'ya'yan kishiya ba. Ta gaida Dagash ya amsa, ta kalli Suhaila ta ce, "An tashi lafiya?" Suhaila ta ce, "Lafiya." Dagash ya ce, "To za mu je gasar karatun da aka gayyaci Barista Maryam." Yana faɗa yana kallon ta yana murmushi. Aimana ta zauna a kujera tare da cigaba da danna wayarta tare da ce, "A dawo lafiya." Suhaila ta ce, "Idan ba damuwa ni ma zan yi rakiya." Ya ce, "Okay, why not, je ki ki ɗauko mayafinki mu tafi. Uwar gida sarautar mata." Murmushi Suhaila ta yi tare da kama hannun Sa'ib suka je suka ɗauko mayafi. Maryam ta yi murmushi tare da jin daɗi yadda Suhaila ta mai da komai ba komai ba. Zaune suke zaman lafiya yayin da Maryam ta mayar da ita tamkar yayarta da suka fito ciki ɗaya. A tare suka fito zuwa wajen mota. Maryam ta buɗe wa Suhaila gaban mota ta ce, "Umman yara, bismillah, ni za mu zauna a baya ni da yara." Suhaila ta yi mata hararar wasa ta ce, "A'a Maryam, ke ki shiga gaban ki zauna, ni zan zauna da yarana a baya." Maryam ta ja Suhaila ta ce, "Yau fa naki wayan, yau fa naki wayan, ba zan zauna a gaban ba. Ni dai za mu fita tare sai Sai kin min daɗin baki na zauna a gaba, don haka yau kam ki zauna a gaba, ni kam ina baya tare da yarana. Kafin Maryam ta yi magana Dagash ya ce, "Okay, wato neman kai ma ake da zama kusa da ni kenan. Ba mai son zama kusa da ni shi yasa kuke ta musu mai zama ko? To duk ku zauna a baya, ku bani yarana su zauna a gaban kusa da ni." Suhaila da Maryam suka yi dariya. Maryam tana matuƙar bawa Suhaila girmanta, in dai a gaban ne bata son ta yi wani abun da zai sa Suhaila ta yi kishi ko ta ji ba daɗi a ranta. Duk da ita bata ma cika zama da su ba, ta fi zama a can gidan yara kuma suna nan tare da Suhaila. Hakan kuwa aka yi, Maryam da Suhaila suka zauna a baya suna ta yi wa Dagash dariya. To tammat bihamdillah, Allah mun gode maka, kuskuren da muka faɗa a cikin littafin nan ya Allah ka yafe mana. To masu saurare, a nan ne muka kawo ƙarshen Al'amin Dagash. Kar ku manta ku yi subscribing, ku mana liking, sannan ku yi share.